Hadisin ya fassara. Ku kawo aya cikin Qur'ani. Abin da ke faruwa, alrama, mu shiga hadisin. Sahihul Bukhari, hadisi na 510.
510.
An Abi Hurairata radiyallahu anhu qal, daga Abu Huraira, bani hadisin a jana kallon shi. Daga Abu Huraira, yadda Allah ta tabbata a gare shi, ya ce wakkalani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi hifzi zakati Ramadan. Ya ce manzon Allah ya wakilta ni in yi tsaron kayan zakka na Ramadan da aka fidda. Ya ce fa'atani atin, sai wani mutum ya zo, ina tsaron kayan nan da manzon Allah ya bani amana, sai ya ce in tsare kayan zakka. To ina cikin tsaron kawai sai wani mutum ya zo, faja'ala ya hasu min at-ta'ami, kawai ya ci gaba da ɗiba abincin nan. Fa akhadtuhu, ni ko sai na kama shi. Shine wa qultu, sai na ce mashi wallahi la arfa annaka ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Yace sai na kai ka wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Qal, sai ya ce inni muhtajun wa alayya iyalun wali hajatun shadidatun. Yace ni mabukaci ne kuma ina da yawan zuri'a, sannan ina cikin matsanancin buƙata, ina cikin halin talauci, don Allah kai haƙuri ka sake ni. Qal fa khallaitu anhu, ya ce shikenan sai na ƙyale shi, nace mishi je ka. Fa asbahtu, sai garin Allah ya waye. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya zo yake gaya ma Abu Hurairah, ba har shi ya gaya ma Annabi ga abin da ya faru ba, amma manzon Allah saboda annabi ne na Allah, sai aka ce Allah ya sanar da shi. Sai yake cewa ya Aba Hurairah, ya kai Abu Hurairah, ya ce ma fa'ala asirukal bariha, ya ce ya ka kare da wannan bakon naka na jiya na dare, bawan da ka kama wanda ya sata, ya kuka kare da shi? Ƙala, sai ce qultu ya Rasulallahi, sai na ce ya manzon Allah, ya ce mani ne shaka hajatan shadidatan wa iyalan, ya yi man kukan cewa yana cikin halin talauci ne, ga ya kuma da yawan iyali. Farahimtuhu, sai na ji tausan shi. Fa khallaitu, sai kazabaka wa saya'ud, ya ce ya yi maka ƙarya ne amma zai sake dawowa. Ya ce fa arabtu annahu sayaudu li qawli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam innahu saya'ud, sai na tabbatar cewa zai dawo tunda har manzon Allah ya ce man zai dawo. Farasattuhu, sai na yi mashi kwanton bauna. Faja'ala ya hasu min at'am, sai gashi ya zo yana ɗiba abinci kamar yadda dama manzon Allah ce zai dawo. Fa akhastuhu, sai na kama shi. Fa qultu la Arfa annaka ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce wallahi sai na kai ka wajen manzon Allah yau kam. Qala, sai ya ce da'ani fa inni muhtajun wa alayya iyalun la a'ud. Yace ya Abu Hurairah, ka ƙyale ni, ina cikin halin buƙata ne amma ba zan ƙara dawowa ba daga yau. Fa khallaitu sabila, sai na ƙyale shi, nace to shikenan je ka. Fa asbahatu fa qala li rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya Aba Huraira ma fa'ala asiruk. Sai na ƙyale shi, washe gari ko manzo Allah ya ƙara tambaya ta, to me ya faru kuma je tsakaninka da shi abokin naka? Asiruk, wato bawanka wanda ka kama kenan. Qultu, kaje na ci ayati miskinan wa yatiman wa asira ko?
Ƙwarai kuwa.
Shine asir din. Qultu, sai na ce ya Rasulullahi shaka hajatan shadidatan, ƙarawaye irin kukan da ya man shi ya ƙara yi, ya ce yana cikin halin buƙata wa iyalan kuma gashi da yawan zuri'a. Farahimtu, sai na ji tausayin shi, fa khallaitu sabila, sai na ƙyale shi na ce je ka. Qala, sai manzo Allah ya ce amma innahu qad kazaba wa sayaudu, ya ce yayi ƙarya amma zai ƙara dawowa. Farasattuhu thalitha, sai ne mashi kwanton bauna kashi na uku. Faji alai hasu min at'am, sai gashi ya zo ko yana ɗiba abincin nan. Fa akhastuhu, sai na kama shi. Fa qultu, ya ce la Arfa annaka ila rasulillah, sai na kai ka wajen manzo Allah. Wa hadha akhiru salasi marratin, wannan shine ƙarshen abin da ya faru da kai, kashi na uku kenan. Innaka taz'umu, kai kana ce mani la ta'udu, ba za ka dawo ba, summa ta'udu, sannan ka dawo, so uku kenan. Qala, sai ya ce da ani ƙyale ni, u'allimka, zan sanar da kai kalimatin, wasu kalmomi, yanfa'uka Allahu biha, waɗanda Allah zai amfanar da kai da waɗannan kalmomin, zan koya maka wani ilimi. Fa qultu, sai na ce ma hunna, to wani ilimi ne zaka koya mani, in ji Abu Huraira. Ƙala, sai ya ce iza awaita ila firashika, in ka zo kwanciya da daddare, ka zo kwantawa kan shimfiɗarka, faqra ayatul kursi, ka karanta ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwa, hatta takhtimal aya, hakka kai ƙarshen aya. Fa innaka, lalle kai in ka karanta wannan ayatul kursi, ya ce lai yazala alayka min Allahi hafizun wala yaqrabannaka shaytanun, har abada shaidan ba zai kusance ka ba kuma Allah zai baka kariya. Duk sadda ka karanta ayatul kursi, to har garin Allah ya ba wani abu da zai same ka.
In ji shi wannan bawan Allah yake gayawa Abu Huraira. Muna tafiya tare da ku?
Na'am.
Ana cikin haka sai manzo Allah ya sake tambaye shi, me ya faru ne tsakaninka da shi jiya? Sai ya ce ai wani abu ya koya mana, ya ce in dai na karanta Ayatul Kursiyu to ba wani abu wanda zai same ni, kuma shaidan ba zai ƙara kusanta ta ba. Qultu qala li idza waita ila firashika, shine maimaita wannan kalmar da ya gaya mashi. Fa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce amma innahu qad sadaqaka, lalle tabbas abin da ya kaya maka gaskiya ne, wa huwa kazubun, amma huwa maƙaryaci ne. Ta'alamu man tukhatibu munzu salasi layalin, ka san da wa kuke magana kau tun kwana uku nan, ka san ko wane ne? Ya Aba Hurairah, ya kai Abu Hurairah. Qala la, sai Abu Hurairah ya ce a'a, ni ba san ko wane ne ba. Qala, wai sai annabi ya ce zaka shaydanun, shaydan ne kuka yi maganan nan da shi, amma abin da ya gaya ma gaskiya ne. Shi yasa sai ya zama wannan hadisin yanzu akwai shi na cewa in ka zo kwanciya ka karanta Ayatul Kursiyu ba abin da zai same ka, in ji shaidan. Hadisan manzon Allah kuma daga shaidan aka tambayar da gare mu shine yanzu wannan hadisi tambaye wace aya ce wannan hadisin ya fassara? Ina ayar da wannan hadisin ya fassara cewa ana an so saƙo daga wurin shaidan a zo a isarwa mutane? Shi kuma Allah sai ya gaya mana a'a, in dai saƙo ne na addinin musulunci to shi annabi shi ne yake ansowa daga wurin Allah sai ya kawo wa mutane. Da haka Abu Huraira ba shi ne zai kawo wa annabi wani saƙo na addini ba, jira zai yi annabi ya faɗa sai ya je ya yi aiki. Inna auhayna ilaika.
Inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhi wan nabiyina min ba'di.
Ya isa. Kaji a ka'idar saƙo ba abin da yake zowa daga wurin wani sai dai ya zo daga wurin annabi, sai annabi ya gaya wa mutane. Amma nan Abu Hurairah a ce zuwa yayi an so daga shaidan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan ka yan uwa masu albarka, ine mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallama, yan uwa, kun ji wannan hadisi da Musussuka ya karanta kuma ya jefa ƙalubale a kansa kamar haka. Na farko, hadisi ruwaya Imam Bukhari ne kamar yadda ya karanta a littafi ya faɗi lamba. Amma inda ƙalubalen yake, sai ya wajahar da shi zuwa abubuwa kamar guda huɗu dai a cikin bayaninsa. Abu na ɗaya, inkari akan ya ma mutum zai ga aljani, har ya karanta aya innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haisu la tarawnahum, cewa ganin aljanin ma ba zai yiwu ba. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, yaya za a karɓi labari a gurin aljani ko a karɓi wani ilimi a gurinsa bayan annabi yake kawo wa mutane wahayi ya sanar da kowa, kuma shi yanzu ne zai ji a gurin aljani? Abu na uku, wannan hadisi wace aya ya fassara? Shine ƙalubalensa. To abu na ɗaya, duka waɗannan abubuwa sun tabbata a cikin Alƙur'ani mai girma, illa dai tunda an watsar da fassarar magabata, to dole sai a ce ba a gani ba a Ƙur'ani din. Matsalar da aka samu kenan, sabuwar fassara ce fil wanda ya ƙirƙirar wa mutanensa ko kuma mutanensa suke tafiya a kai, ba fassarar da waɗanda aka koyi Ƙur'anin a gurinsu suka koya a gurin waɗanda aka saukar wa Ƙur'anin, ba ita ake bi ba. Amma idan da za a bi fassarar sahabbai wanda su aka saukar da Ƙur'ani a halararsu, ma'ana a gabansu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Ƙur'anin ya ɗauka ya sauka ɗanye da ma'anarsa da ɗumi-ɗumi, ba waɗanda ya koyawa sai sahabbansa, su kuma sahabbai suka koyawa almajiransu.
Haka ya zo har kan wannan al'ummar da muke rayuwa. Haka sahabbai da tabi'ai ɗin nan suka rubuta abin da manzon Allah ɗin ya koyar da su, suka koyar da almajiransu. Ina gaya maka, suka rubuta. Kar wani ya ce maka ba a rubuta hadisi a zamanin sahabbai ba, ka kalle shi kowaye. Sun rubuta abin da suka fahimta daga manzon Allah, almajiransu sun koya a hannunsu har fassarar ta zo yanzu. Amma sai aka watsar da fassarar, ba tabi'i ba, ba sahabi ba, annabi ma aka ce bai yi bayanin komai akan Qur'ani ba, ballantana wani sahabinsa, ballantana wani tabi'i. A lokacin da ka watsar da fassarar sahabbai, ka watsar da fassarar tabi'ai, ka watsar da fassarar almajiransu, ka zo yau kake yi wa mutane wata sabuwar fassara da ba a san daga inda take ba, dole sai a yi takaddama da kai, sai ka ce babu abu a cikin Alƙur'ani. Nan kuwa karatunka ne bai kai ya gano shi ba, dan ka kaucewa fassarar sahabbai. Abin da ya faru kenan. Dan haka da yake inkarin ganin aljani, har ya jawo waccan aya, waccan aya abin da take faɗa daban, abin da yake yi wa mutane ishara daban. Aljani yana iya tashkili ya zama ɗan adam, a gan shi a matsayin mazhar na ɗan adam, kuma nan kuwa aljani ne. Ubangiji ta'ala ya faɗa mana, ya ce wa iz zayyana lahumu shaytanu a amalahum. Ku tuna lokacin da shaiɗan ya ƙawata wa su kafiran Makka ayyukansu, ya yaudare su. Wa ƙala, ya rinka cewa da su, la galiba lakumul yawma minan nasi. Ma'anar wannan, kafiran Makka lokacin da suka fito, lokacin nan shaiɗan ya kama da mutum, mutum ɗin ma wanda suka sani, Suraka bin Malik, ya shiga cikin su, ya rinka ziga su, yana cewa yau ba wanda ya isa ya ziga ya fi ƙarfin ku a cikin mutane, wa inni jarul lakum, in dai ina tare da ku. Haka suka ɗauki ziga. Haka shaiɗan ya shiga cikin su, suka gan shi ido da ido a siffar wani wanda suka sani. Ya ce musu ba wanda zai fi ƙarfin ku a yau ɗin nan. Amma yayin da aka zo aka shata daga, ga musulmai ga su, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ƙarfafi rundunar musulmai da waɗansu mala'iku, wanda Allah ta'ala su ma ya ba da labari, alfin minal mala'ikati murdifina, mala'iku 1000 waɗanda za su zo su dafa wa rundunar musulmai. Shedan sai ya ga wannan, yana ganin wannan, nakasa ala aqibai, sai ya zame, ya noƙe, ya fita daga cikinsu. Wa ƙala inni bari'un minkum, ya ce ni ba ni ba ku, inni ara ma la tarawna, ni na ga abin da baku gani ba, inni akafullah, ni ina jin tsoron Allah, ba zan yadda in taya ku a wannan yaƙin da ni ba. Wallahu shadidul iqab. Haka Allah ta'ala ya ba mu labari. Shedan ne ya fito ido da ido, suka gan shi a siffar wani wanda suke so. Wannan ita ce fassarar magabata. Sannan shedan ya bayyana wa sahabbai lokacin da kafirai suke tattaunawa akan ya za su yi wa manzon Allah. Wa iz yamkuru bika allazina kafaru, lokacin da kafirai suke makirci gare ka, suke kulla maka makirci, suna shawara dai, liyusbituka aw yaqtuluka aw yakhrujuka. Tsakanin waɗannan abubuwan guda uku suna shawarar wanne za su yi maka a ciki. Lokacin nan wani tsoho ya bayyana a tare da su, suka gan shi kawai ya ƙwanƙwasa gida ya shigo. Dattijo daga ina? Ya ce daga Najar. Fassarar magabata shine wannan mutumin shaiɗan ne ya zo musu a sura tsoho, ya shigo wajensu, ya ce musu dattijo ne daga Najar, na zo in ba ku shawara. Ya ci gaba da ba su shawara ya za su yi wa manzon Allah makida, kashewa ko fitarwa daga gari, koya koya koya. Ubangiji ta'ala yake ba mu wannan labari. Wannan ayoyin guda biyu da na karanta, guda cikin Suratul Anfal, Ɗayan ma dai ina jin Amfali ɗin. Saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarin shedan ya bayyana, ya bayyana, sahabbai sun gan shi ido da ido. Wannan Qur'ani ne ya ba da labari. Saboda haka inkarin ka na ya za a ga aljani, wannan ayoyin guda biyu sun magance shi. Abu na biyu wanda kai inkari a kansa, ya za a karɓi ilimi a gurin shedan? Shi ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya baka amsa. Allah da ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Idan fasiki ya zo muku da labari, ku bayyana, ai ku yi bincike. Abin nufi da ku yi bincike, kowane irin mutum ne ya zo da labari, ko ya zo da ilimi, ko ya zo da wata fa'ida, to ai bincike daga ina ya samo, ina asalin abin. Idan aka ji asalin abin bai saɓawa Ƙur'ani ba, asalin abin ba wata shari'a ba ce da ta ci karo da shari'ar Ƙur'ani, asalin abin ya zama gaskiya ne, to kowane irin mutum ne sai a karɓi wannan ilimin a gurinsa. Ko daga ina yake sai a karɓi wannan ilimi a gurinsa. Don haka cewa in fasiki ya zo muku da labari ku bincika, wannan yana nuna a hannun kowane irin mutum in aka bincika aka tabbatar da abin da ya faɗa gaskiya ne, to shikenan sai a yi aiki da wannan abun. Yanzu da Abu Huraira da ya ga wannan mutum, wannan mutum abin da ya faɗa cewa ya shi a yi masa sujada, ma'aikin Allah zai tabbatar da zancen? Ba zai tabbatar ba. Amma abin da ya faɗa wata aya ce ta Ƙur'ani da take da wata fa'ida, sai ya gaya wa manzon Allah, sai manzon Allah ya tabbatar da abin. Don haka a hannun kowa ana iya samun fa'ida, ana iya karɓar ilimi, mutuƙar ilimin bai saɓawa asalin ilimi ba, ma'ana bai saɓa Ƙur'ani ba. Cewa in ka je kwanciya ka karanta Ayatul Kursiyu, wace ayar ya saɓawa? Kai da kake cewa a faɗa maka wace aya fasara, to ni kuma sai in tambaye ka, in an je kwanciya a karanta Ayatul Kursiyu, wannan wace aya ya saɓawa a cikin Ƙur'ani? Babu ayar da ya saɓawa. Abu na biyu kenan. Don haka ana karɓar ilimi a bakin kowane irin fasiki in aka bincika aka ga abin da ya faɗa gaskiya ba ne, gaskiya ne. Yanzu sai a ce fanzur li zakal qawli lalil qa'ili alhaqqu maqbulun walau min jahili. Maganar zaka kalla ba mai faɗin maganar ba. Gaskiya a karɓa ce ko da ta fito daga bakin jahili, ko da ta fito daga bakin kafiri, ko da ta fito daga bakin fasiki, kowane irin mutum ta fito daga bakin sa, zancen za a kalla gaskiya ne, magana ta ƙare. Amsa ta biyu kenan. Amsa ta uku, wannan hadisin wace aya ya fassara? Ayatul Kursi ya fassara domin ya faɗi falalarta. Wannan an game maka amsa. Abu na uku, abu na huɗu da zan rufe da shi, manzon Allah ya ce, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Abun koyi kyakkyawa ya tabbata gare ku a rayuwar ma'aikin Allah. Yanzu manzon Allah wani mutum ne da Allah ya dire shi ya ce duk duniya kowa ya kalle shi ya kwaikwaya. Kwaikwayon nan ya haɗa da aikin da ya yi, kwaikwayon nan ya haɗa da wani abu da ya faru a zamaninsa sai ya tabbatar da shi. Yanzu wannan wani abu ne ya faru, Abu Hurairah ya jiyo wani labari a wajen wani, aka zo da shi gaban manzon Allah, manzon Allah sai ya tabbatar da wannan. Wannan shi ake kira taqrir. Shari'ar musulunci kaso mai tsoka an same shi ne ta fuskar tabbatarwa manzon Allah. Ba Allah ne ya sauka a cikin Qur'ani ba, ba shi manzon Allah kai tsaye ya faɗa ba. A'a, abin ya faru a fataratul wahayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru akai, ko ba cewa ya yi ba, in dai ya shiru akai to girman mukamin sa ya kai in abin barna ne to Allah zai sanar da shi ta hanyar wahayi. Ku ba ku san darajar wahayi ba, shi yasa kuke wannan maganar. Dan haka wannan mutum ko wannan shaidani da suka haɗu da Abu Huraira, Abu Hurairah da ya zo ya ce ga abin da ya ce, ai zancen inda yake shine an riƙe maganar ne ta zama shari'a dan shaiɗan ne ya faɗa? A'a, an riƙe maganar ta zama shari'a dan manzon Allah ne ya tabbatar. Yanzu in ka ƙaryata, ba shaiɗan ka ƙaryata ba, a'a, manzon Allah ka ƙaryata, domin ya tabbatar da abin. Manzon Allah ya yi wa abin sitamfi. Kai, yanda abin yake, ƴan uwa, ko da a ce fa Abu Huraira da ya jiyo wannan magana daga gurin wannan shaiɗan, bai zo ya gaya wa annabi ba, kawai sai ɓuya a cikin gida yake ta yin abinsa. Duk in zai kwanta ya karanta Ayatul Kursiyu, in abin bai dace da shari'a ba, Allah zai tona ma asiri ta hanyar aiko annabi ya ce wannan abin ba daidai ba ne. Ko da a ce ba a kawo abin gaban manzon Allah yayi recommending ya ce abin yayi ba, ko da a ce Abu Huraira zuwa ya gidansa shi kaɗai ya rinka aikatawa, wallahi in abin bai dace da Qur'ani ba, in abin bai dace da abin da Allah yake so a yi ba, to Allah zai sanar da annabinsa. Ba wani wanda yake da sirri fa a lokacin da ake yin wahayi, baka da wani sirri. Ko a ɗakin ka ka aikata abu, in dai manzon Allah bai ce a bar wannan abun ba, ya zama shari'a. Wannan shine zancen gaskiya. Wannan shine abin da duniyar musulunci take tafiya akai. Kada a yaudare ku da a ce wai an samo hadisi a gurin shedan. La ilaha illallah. Ka ji fa tsabar kage. In aka ce an samo hadisi a gurin shedan, sai ka ɗauka wani murwaci ne ya tafi gurin sa ya koyo wani abu, ya zo ya ce da duniyar musulunci ga abin da na karɓo an wani an wani ani shedan. Wannan ha'inci kenan a faɗi wannan magana. A'a, an ji wata fa'ida a gurin shaiɗan, ma'aikin Allah ya tabbatar da ita. Don haka in kai wa wannan fa'idar biyayya, kai aiki da ita, annabi ka bi ba shaiɗan ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.